Babban zance, magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
So shi kanshi shugaban ƙasa na America da kanshi yana mulki, amma yana kiran cewa Pi Network zai kai darajar dala 10,000 a samu san samun sai kai haka. So idan ka duba ka gani, za ka ga yawancin abubuwan da suka fito a program ce, daga ina suka fito? Za ka ga yawanci daga Stanford University suka fito. Even Facebook, even why, even why, in ka duba duk za ka ga daga Stanford University. Ita ce ƙasa ko kuma makaranta tilo wadda take fice a bayar da ta samar da ɗaliban da suke kawo program ɗin da yake motsa duniya.
Makaranta. Ta shahara.
So Pi Network daga nan ya fito. So kaga me kenan? Ga kuma yau shugaban ƙasar su yana magana akan Eh, ga Elon Musk kuma shugaban masu kuɗi na duniya wanda ya fi kowa kuɗi yana magana akan Pi.
Ga Elon.
Da kanka aka nutsu za ka gane cewa eh, lalle Pi is something else. So kamar yadda dai nake gada maka misali da zo, kamar yadda kasuwar Pi za ta ribaci mutane shine, a yau ina yin furnitures ne, ina siyo kayan furnitures daga ƙasar Ingila. So yau na je ina siya ne da dollar. To da na je kamfanin, sai na je na ce ina son furnitures ne, sai suka ce to na kuɗi. Sai na je na miƙa dala, aka ce a
Kuma dama can ka saba ba su dala.
Eh, ce wasu wannan ce a to ai kuɗi na baya, ce ai ba mu san wannan ba. Yau ka sani ce yanzu Pi kawai, alhaji, je ka nemo ka Pi ka zo ka sai kaya.
Ko dole fa.
Shine ka nuna iya zuwa kuɗin ka, a nuna maka ba za su ki kawo sai da Pi. So kaga daga wannan lokacin za ka fara takaici da dana sani, wanda yake maka wanki da guga yana kiran yana da Pi ɗin nan. Yau ga na je wani guri a mutunce, gurin da da bai sai ya je ba, na je na nema alfarma an kimin, amma yanzu yana nufin kenan idan ya zo nema alfarma nan da guje za su karɓi kuɗin shi su mai kaza kaza kaza. So daga wannan lokacin zaka ga alazawan mu sun firgici, sun tafi Ingila, sun je China, sun je Dubai, sun je waye siyo kaya, sun je sun an ce ba za a karɓi dollars ba, sai Pi za a karɓa. So daga wannan lokacin zaka ga za su je su fara neman Pi, za su zo su fara neman Pi. So shi kuma ɗan kasuwan da yake ɗan kasuwa ne kuma yana amfani da Pi, za ka ga shi daga wannan lokacin kuma shi zai fara nasa aikin, zai fara zai kasance yana saka fiat currency ɗinsa, daman ba su da amfani.
Kuɗin takarda.
Eh, yana siyo Pi, yana siyo kaya, yana jibgewa. Ka zo ka kawo mai dala, ya ce ba su me nake so sai Pi. So kaga idan aikin ka furniture, za ka je kai ta neman furnitures a duniya ka rasa, da dala ba zai siyu ba. In aka tambaya ina zan samu furnitures ne, dan Allah da Annabi sai ya ce ai yanzu in dai kana neman furniture sai dai ka tafi wajen yan Pi, saboda duk sun siye.
Sun sai.
Duk a wurin su yanzu. To sun fi kowa kuɗi.
Sun fi kowa, gaskiya ne.
Sun fi kowa kuɗi. Za su je su sa, za su siyo, za su kawo. Sun tara Pi, ga open nan nan za su iya exchanging kuɗi, su je su karɓo kayan ka, su zo su riƙe, su ce ba za su bayar ba sai da Pi. So kaga ta nan za ka ga kana neman mota ba za ka samu adadin, in kana neman guda 200 za ta ma wahalar samu. Kana so sai da Pi. A lokacin kai ma za ka je ka zuba kuɗinka gaba ɗaya, in kana da biliyan 100 za ka je ka ga ta kawo maka Pi bai fi guda 50 ba. Kaga wa
Kaga lokacin da ake kira a zo a yi, ana ta cewa ai shirme ne da sauransu.
a zo a yi, Shirme Shi ne.
Allah shi kyauta. Masu kallon mu, kuna jin da muke zantawa da Darakta Aminu dangane da kasuwanci da kuma darajar Pi. Saboda yanayin lokaci, wani saƙo kake da shi ga al'umma, musamman ma matasa, akan harkar wannan Pi ɗin? Domin ana ganin kaman a zahirance, a bayyanance, matasa sun fi mining. Ko da nan gaba misali ta zo ta kankama, domin matashi da kuɗi sai Allah.
Sai Allah.
Wani kira kake da shi?
Eh, to kiran da zan yi
Gare ku kenan. Da mu, eh, da ku ne matasa.
Sosai, kiran da zan yi game da mutu zan ce matasa. Idan ka waye gari ka ganka yau ga ka ga 'yar Android ɗinka, za ka iya buɗe data ka yi amfani da ita. Ka waye gari ka ga Pi a cikin waya ɗinka, ka yi mining, even ko 20 kake da shi, ko 15, ko 30, ko 100, ko 1000, ko sama da haka, ka waye gari kake da shi. So ina ganin cewa akwai abin da ake cewa sujudu shukur. Ka fara gode wa Allah.
Insha Allah.
Idan tunaninka ina son zan sayi mota, zan je ƙasa kaza, zan je ƙasa kaza, zan je kaza kaza.
Zan yi aure.
Ka sani in dai ba Allah bane ya tsaga maka rabo ta wata hanya, wanda nan ma hanyar Allah ce da ya baka. So amma in dai ba za a baka ta wata fuska bane, Allah ya zaɓe ka a cikin mutanen da zai karamta a wannan zamanin kenan, wanda tarihi ne zai fara aiki daga kanku. Duk wanda za su zo bayan matasan yanzu, so sai dai su bi tarihinsu. Za a ce ai matasan wannan lokacin su suka fara amfani da kuɗin Pi. Nan gaba za ka ga masu 0.00 Pi kaza, 0.00 su ne masu kuɗin. Zai ai da matashi ɗaya za ka same shi da Pi 30, Pi 100, Pi 500.
Dubu ma.
Sai ai ta mamaki. Amma daga lokacin kuma da ka hayayyafa ka samu zuri'a, sai dai ka ji ana zuri'ar Alhaji wani tana da Pi ɗin da ya fi guda 2000. Sai dai ya koma haka. Saboda kai lokacin mai bi baka nan. So sai dai ya kasance a ce zuri'a ka tana amfani da wannan Pi ɗin. Inda zai tashi ne daga kan na mutum ɗaya zai koma kan na ahali. So tarihi ne zai fara daga kanka. San da cewa zamani ne, ko ka yarda da Pi ko baka yarda da Pi ba, abin da nake cewa shine kai holding. Amma kafin kai holding, ka tabbatar ka yi KYC, ka yi passing. To in dai kai KYC ka yi passing ɗin nan, kai holding.
Ma'ana kai holding, wato ka riƙe.
Eh, ka ka je ka siya ko kai wani abu.
Kar ka yi ganganci ka ce za ka yi wani abu yau Ko a yaudare ka da kuɗi ɗan kaɗan ka sayar.
Masha Allah. Saboda akwai abin da ake cewa in aka ce ka riƙe, to sai ka ga wani ya je ya samu Pi ɗin, ya je ya jefar da shi, baya mining ɗin, baya komai, ba kuma KYC. Maybe sun tura mai slot invitation na KYC ɗin ma bai yi ba. So abin da nake so, ka fara riƙewa, ka fara tabbatar da cewa ka yi KYC. In ka yi, ka ajiye, ka zuba sarautar Allah ido, za ka yi mamaki. Kawai dai the best feature a ɓangaren malamai dai a san yadda za a bi da kuɗin a kashe su. Kada ka je garin neman gida.
Kuma ka ga yanzu malamai suna ta challenging wa'ansu. To za mu zo kuma nan gaba ne kuma ba challenging ba, kai rubuta ka ajiye. In ya tabbata komai ya kankama, to yanzu kuma a lokacin su kuma malaman za su canza pattern. Sai kuma su fara bincike ya za a kashe, ya za a fitar da zakka, ya za a yi kaza kaza kaza. Akwai aiki a gare ku.
Akwai aiki.
Gaskiya akwai aiki a gare ku, ya za a yi kaza.
Saboda cire zakka ta ba ƙaramin tashin hankali.
Gaskiya ne.
Biliyoyi ake magana.
Na gani.
Biliyoyi ake magana za ka cire da wannan zakka ta ba musamman. Amma ya danganta, yanzu da wahala ka ga matashin da yana mining, ba na tunanin dai ka ga nasa bai haura guda 1000, 2000, 3000, haka za ka ga Pi. So wannan za su cire zakka ga wani an ya zo hannunsu nan gaba, sai ka ji ana za a cire zakkar biliyan kaza. So kaga in aka cire zakka, za a ba talaka? Yanzu a ɗauki talaka a bashi zakkan miliyan 3, ba a rufa mai asiri ba? So nan gaba za ka zo kana neman mai aikin 500, aikin 600 ya zo ya kalle, ba zai yiwu ba.
Kaga magana
Kaga tun ya fara aiki tun a wannan lokacin.
ya fara
To sai da kanka sai ka nutsu, to wai in dai ba yayyafin ruwan kuɗi za a yi ta sama ba, ta wace hanya ce za a fara samun manya-manyan kuɗaɗe? Har ba zai yiwu ba. Dole sai da irin wannan spiding, dole sai da harkar online tukunna za ka ga irin wannan hanyoyin suna samuwa. Yau ka je ka yi Pi, idan ka buɗe a kan Pi, kana samun kuɗi da Pi, kana kasuwanci da Pi, kuma sai wani airdrop ya zo, sai ka je ka siye shi ₦3,000, kashe gari ka buɗe ka ga ya koya ma maka miliyan 30. Ka baka zancen Pi, yanzu wani kuɗi ne ya zo maka ma a sama. To sai ka ga ɗan uwanka ka same shi ka mai kyautar miliyan 100, Wancan ka mai miliyan kaza.
Ya ta mamaki.
To daga lokacin duk sun zama masu kuɗi. To ta wannan hanyar muke saka ran insha Allah hadisin Annabi yake magana sallallahu alaihi Allahumma
Allah ya ba mu sa Allah ya shige mana gaba. Masu kallon mu, kun je da muka tattauna a kusan awa ɗaya da ɗuriya da Aminu, Darakta Aminu, wato matashi ne wanda ke ko shekara 30 bai kai. Ko?
Ban kai ba.
22 ko da uku.
Yawa.
Yawa, ka gani, wai dai in ce musu ne su san yaro ne.
Eh,
Amma gashi Allah ya ba matasan mu ilimi sosai, wa suna da ilimai da profesoshi suke da shi yanzu wanda yake alhamdulillah, ba abin da zan ci kada a ce Salanga yayi abin nan. To muna fata a amfana ƙwarai da gaske, kuma za a ci gaba da kallon Salanga TV da kuma Salanga Pi Network, ana subscribe din channel ɗinmu na YouTube, ana sharing, ana comment akan videos ɗinmu. Sai mu ce mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Network ne lalle babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna.